Barka da zuwa Taskar Makaranci. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Mata fuska da saurinta ta sada kanta don ba za ta iya duban idanuwansa ba. Sai dai bata tsira ba, domin dukar da kanta da ta yi ba shine ya raba ta da shi ba, har sai da ta ji aman muryarsa wannan karan dab da ita ya sake furta, "Rauda." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa a hankali sama hankali saman leɓenta, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Sosai ya karanci abin da ta furta, amma bai sace masa gwiwa ba. To shi meye kuma ya rage ta ce masa? Wannan ai ta tabbaciyar kalma ta maimaita, dan ta ce daga Allah muke, gare shi za mu koma. Ta fa taɓa ce masa shaiɗani, har ta nemi tsari da shi fa ko? A hankali ya haɗiye yawun da ke son busar masa da maƙogwaro, ƙasa-ƙasa ya furta, "Na ce yayi kyau, Rauda." Idanuwanta da ke cike da ƙwalla ta ɗago ta saka cikin nasa, da ƙarfi ta ja numfashi ta sauke, sannan ta kausasa dubanta da ƙarfin ikon Allah ta sakar masa zafaffen harara, sannan ta ja baya ta yi tsaye haɗi da dukar da kanta, zuciyarta na tafarfasa. Bata san me yasa ba, gani take yi babu wanda ya taɓa wulaƙanta ta irinsa. Ita a yanzu gani take yi kamar baya jin tsoron Allah. Ashe shi aure ma zai yi nan da sati 2? Tur tur da wannan hali, tur da fitinannen hali. Kuma tana tausayawa matar nan, don kuwa ta iya ganganci. Aikin banza, Allah ya sa a ɗaura masa huɗu a tashi ɗaya, kowa ma ya huta. Ita fa dama tunda ta ga idanuwansa ta gane za a yi biye-biye a nan, shi yasa ta zaɓi auren Balarabe, don yanzu ko Bahaushe ka shige tsaf zai maka kishiya, ita kuma ba za ta taɓa zama da kishiya ba. Ba fa ta so, ba ta so, aikin banza, wai aure zai yi. Ya jima a tsaye yana kallon ta kafin ya taɓe baki yayi ciki, shi ma yana jin wani tuƙuƙi na kama masa rai. Shirme kawai, kar ma ta yi maganar mamana. ‘Yar gwara ma a yi a mata auren nan ta tafi ta kowa ma ya huta, dan ta galabi kowa da kowa a gidan nan, sai rashin kunya da rashin girmama manya. Aikin banza, kunshin ba ma wani kyau ba ne yayi fa. Kawai dai ya ɗan haska hannun ne, kuma sai ba a yaba dan wani abun ba. Shirme. Shigowa ya gama, sannan ya wuce wajen wata tsohuwar su gama magana ta ce tana neman sa. Juyar da kai Rauda ta yi ta wuce kamar ana korarta, ta nufi falo babba tana sake turo baki da maganganu a ranta da jin haushi. Ta kuma yi alkawarin ita da shi ido tunda dai haka yake. Bai jima ba ya fito ya fice da jama'arsa suka nufi ɓangaren Hajiya Babba. Suna zuwa suka tsaya a waje, ya shige dan baya shiga wajajen nan da su. Yana shiga ya tar da Hajiya na magana ran ta ɓace, tana faɗin, "Kin ga, ki tashi ki tafi ciki ko ki koma ɓangaren ku, dan bana son fitina, bana son fitina. Ki cire wannan tunanin a ranki, dan abu ne da ba zai yiwu ba. Ba tsanarki na yi ba, ba kuma hamayyanki nake zagi ba, amma ba zan taɓa yin haka ba. Kin ga tuni an kawo min hotunan waɗanda zan zaɓa masa. Ki tashi ki shige na ce," Hajiya ta faɗa a tsawace. Hakan yasa ta miƙe da sauri ta nufi cikin nata, tana fashewa da matsanancin kuka da tarin baƙin ciki haɗi da alwashin da ta bar wa ranta. Dan ba ta tunanin za a yi macen da za ta zauna da Yusuf in dai tana raye. Murmushi yayi ya ƙarasa shigowa yana salama ciki ciki, ya ƙarasa ya zauna, a ransa yana ayyana, "Hajiya Nana, na faɗa miki sai na galabe ki, ki jira ni." Harare-hararen da yake yasa Hajiya sake tausasan muryar ta ta ce, "Dama kaga hotunan nan da aka kawo, wallahi in faɗa maka a nan ƴaƴan limamai da manyan mutanen kirki ne. To ban zaɓa ba, na ce ka zaɓa da kanka, ka ji ɗan arziki." Harara ya sakar mata kafin ya ɗauke kansa ya ce, "Kiran da kika min kenan?" Hajiya ta yi tsuru tana kallon sa, ya girgiza kai ya ce, "Ke dai tunda iyayena ke jin maganar ki, ai kin gama da ni. Kika saka tunda asubahi ya tuso ni a gaba na zo don wannan abun, ki zaɓa kawai, ai kin gama magana, ni tafiya zan yi, ina da ayyuka." Hajiya na murmushi ta ce, "Allah ya huci zuciyarka. To shikenan, amma dan Allah in baka so faɗa min kashe mu birne abin mu a nan ba, kaji babu wanda ya isa ya ce ba haka ba." Miƙewa yana ciro wata takarda mai ɗauke da cek na kuɗi ya ajiye, sannan ya dube ta ya ce, "Idan ba su isa ba ki kiraye ni." Daga nan ya wuce. Hajiyar kuwa ta ɗauki kuɗin ta duba, sannan ta yi murmushi tana furta, "Ko 'yar sarkin Saudiya ce ai sun isa a auro ta. Kuɗin nan sun isa, Malik." Tun daga wannan lokacin aka shiga haɗa hada-hada na shirye-shiryen biki, bikin auren mutum biyu, Malik da amaryarsa, sai kuma Rauda da Abdallah.
Ana saura sati guda a yi ɗaurin aure aka shiga ƙaura sabon ginin fadar. Ginin da gaba ɗaya Nijar har da kewaye suka ɗauka domin 'yan zuwa ganin sabuwar fadar sarkin garin tsabirin sun ɗauki bidiyo da hotuna na waje-waje, ba ma kamar balbalin sarki wanda duk abin su babu wanda ya samu shiga cikin falon bale har ya kai ga ɗakunan da sauran wajajen ɓangaren. Abin da dai ake cicirewa shine an ce falo ma biyar ne, wasu su ce shida, abubuwa dai ga su nan ba a cewa komai domin ba a ƙara rikita kan mutane ba sai da aka fitar da kayan tsohuwar fada aka ringa sadaka da su, kayayyaki masu kyau da tsari. Kai Malik ya sha addu'a daga bakin talakawa domin sosai aka taimaki mutane da ayyukan yi saboda gidan sarki. A cikin wannan tsakin sam bai samu lokacin kansa ba, don kuwa yana fada ne, amma aikin da yake yi ba na wasa ba ne, don sun buɗe manya-manyan shagunan na furniture. Su Taj na kai kawo akan harkokin shi, shi kuwa yana magana da mutanensa na waje. Ga kuma kayan sabon gidan da ake zubawa, don kamar yadda aka yi wa kowa ɓangaren sa sai da aka zuba wa kowa abin da zai buƙata na rayuwa, domin ba a fara ƙarowa ba sai da komai ya gama kammaluwa sannan aka ƙauro. Ciki har da Nana, domin har ita ya yi mata nata ɓangaren, don ba zai taɓa so su yi nisa ba, ya fi so tana kusa da shi da yadda zai idasa nufinsa a kanta. Ana ƙaurowa shiga shiri mai suna shiri, domin ana saura kwana 3 ɗaurin aure da bikin sarautar, tuni abubuwa sun kankama ba a kama hannun yaro. A irin wannan lokacin na farin ciki, zukata da yawa na cikin tashin hankali da rauni na firgicin abin da suke dannewa, tun daga kan Malik, ma, ba, Salima, Rauda da kuma Nana. Da ‘yar Nana, sai ɗaiɗaikun masu ɓoye manufarsu, kowa na nasa sharafin har zuwa yau da aka wayi gari ‘yar gidan Nana na zubar da kumfa ta bakinta sanadiyar abin da ya yi wa zuciyarta yawa a sashen yayanta wanda ya maida ta wajensa tun lokacin da aka ƙauro nan, ya ƙauro bisa umarnin Malik, domin a tsakaninsu akwai kyakkyawar alaƙa ta zumunci da girmama juna, don ko shi Malik ya yarda da ƙaunar da Ruslan ke yi masa. Yanayi ne ya zo da hargitsin da ba za su mori zumuncin yadda suke so ba. Gashi a yanzu ganin Malik ya yi mugun wahala, don tsarin sarautar wannan bawa na tare da mugun ƙarfin gaske, ta yadda idan a da ganinsa na arha, a yanzu ya zama babban aiki ko ga ma'aikatan ɓangarensa bare na waje. Shi yasa yake samun sa a masallaci su zanta, daga nan kuma sai wata sallar, dan baya rasa sallar jam'i a babban masallacin cikin fadar wanda yake iya zuwa a cikin 'yan sakwannin dan ba nisa sosai da sashinsa. Hankali tashe ya nemi layin Nana ya sanar mata, sannan ya shiga neman agajin duk wanda ke iya taimaka masa, ciki har da Hajiya Babba. A lokacin da saƙo ya isa wajen Hajiya, ƙwarai hankalinta ya tashi, a lokacin ne kuma tana tare da Ba, wanda nasa hankalin ya fi na Hajiyar tashi, domin a fitowarsa sun ci gaba da mu'amala ta 'yan uwantaka tsakaninsa da 'yar uwarsa, sai dai ba irin na da ba. Ya so ƙwarai ya san ba'asin, amma har ta da Hajiya sai ta nuna masa ba wani abu. Shi dai abin da ya sani ɗaya ne tsakaninta da yaronsa, ya nuna mata babu wata mummunar magana kuma, dan shi ba yaro ba ne ba kuma munafiki ba ne da zai tsaya wani kwane-kwane. Abin da aka yi a da har shi ma aka ɗora shi a sama yayi, yanzu ya gane ya daina. Yana so a mutunta masa yaronsa ko a zuba masa ido, ta yiwu shi yasa zumuncin nasu ba irin na da ba ne, amma duk da haka suna gaisawa sosai. Ya riga ya Hajiya ƙarasawa ɓangaren na Ruslan, tuni likita ya ƙaraso domin Hajiya ta ba da umarnin komai tsakani komai tsanani kar a fita da ita a haka, a kawo likitar cikin gida ta sirri, domin a babban ɓangaren da suka baro aka yi tsarin madaidaiciyar asibiti, aka zuba kayan buƙata da ƙwararrun likitoci wacce ke amfani da ciki da na waje. Tunda ya shigo ya zauna daf da Nana yake bata baki, domin fuskar ta har ta haye, idanuwanta sun kumbure sun sundume, kana ganin ta ka san hankalinta ba a jikinta yake ba. Takan kalli ɗakin da suke ciki sai ta ja numfashi da ajiyar zuciya, domin Dayana ita ce ‘yarta ɗaya ƙwal ɗaya mace, kuma tana son a barta sosai, shi yasa duk abin da za ta yi take haƙuri ta rungumi a barta, sai gashi Dayana za ta kashe kanta saboda namiji. Kiraye-kirayen sallar magariba ya saka Ba miƙewa ya mata alamun zai je sallah ya dawo. Tare suka fita shi da Ruslan suka nufi masallaci bayan sun yi alwala. Sun gabatar da sallah suna hanyar dawowa ɓangaren na Nana, Bana gwada kiran layin matansa gaba ɗayansu yana ji a ransa kamar ransa na dab da ɓacewa sakamakon rashin ganin su bayan da aka sanar babu Wacce bata ji ba, amma shiru basu zo ba. Ruslan ya duƙar da kansa, zuciyarsa na sake neman tarwatsewa saboda irin yadda suka zamo tamkar mujiya a cikin family ɗin, saboda halayyar mahaifiyarsu. Babu mai yi da su, babu mai daraja su, domin a lokacin da ta yi abin nan yadda kuka san yaɗuwar mutuwa aka abin ya yaɗu. Kafin ka ce kwabo kowa ya ji kuma kowa ya sani. Nan da nan aka shiga tofin alatsi ne, domin wannan abu da ta yi babu abin da ya kai shi abin kunya da muzantawa. Ƙarara ta fito ta nuna son kai akan abin da bata da tabbas, ko da tana da tabbas akan ɗan ɗan uwanta, uwa ɗaya uba ɗaya. Hakan yasa a yanzu dai mahaifiyarsu bata da wani abokin hulɗa a cikin garin nan sai masu hali irinta. Ita da kanta duk a takure take, ga matsaloli na yau da gobe, domin ba matsalar son a ɗora su a mulki kaɗai ke yaɓe da rayuwarta ba, ga ta 'ya'ya, ga ta wajen aiki. Bana gama kiran ɗaya bayan ɗaya ransa ɓace yana faɗin, "Me kenan? Me yasa bai gansu ba?" Yana huci ya kalli Ruslan ya ce, "Wai me yake damun yarinyar nan har ya kai ta da shan guba? Me yake damunta a rayuwa ita kuma da har ya fi ƙarfinmu muna zaune a cikin gidan nan?" Kai Ruslan ya sake sadawa yana fitar da hucin numfashi mai aman amma ya kasa faɗin komai. Ba ya sake dubansa a lokacin da suka shiga ɗan gate ɗin ɓangaren sai yana hangen da ɗaiɗaikun kuyangin da ya tabbata na Hajiya Babba ne, ya ce, "Tana da wata matsala ne da ban sani ba?" Ruslan ya rasa yaya zai yi, domin irin yadda ba ya tsaya yana nufin sai ya ji abin da yake damunta kenan. Kai ya sake sadawa a nutse ya furta, "Ba shirme ne kawai ta saka wa ranta da abin da bata isa ta ba wa kanta ba. Da a ce ta bi maganar da na faɗa mata, ta fawala wa Allah, na tabbata da ta ji sauƙin abin da cikin ruwan sanyi, domin tabbas da Allah ya bata mafita nagartacciya. Idan har abin da take yi wa ɗin dama nata ne, sai ta ga ba tare da ta ɗaga hankalin kowa ko zubar da wata kima tata ba, Allah ya kawo hanyar da shi kaɗai ya isa ya kawo ta ta samu biyan buƙata. Amma sai ta ƙi. A kullum da irin abin da za ta fito da shi kenan, a kullum da irin fitinar da za ta ɓillo mana da ita. Shine na dawo da ita nan, tunda Mamar Rashida na nan ko da yaushe tana hankalce da ita. Shine yau ta yi amfani da damar nan da ta ga ta fita anguwa gidansu ta sha abin da za ta bar duniyar gaba ɗaya. Ko me take tunani, ko ina karatunta, ko bata san duk wanda ya kashe kansa ɗan wuta yake ba? Ni dai abin da ya matuƙar gigita min tunani. To ai baka sanar da ni damuwar da take saka ta hakan ba, sai zagaye-zagaye kake yi da nuna min kun ishi kanku kai da mahaifiyarka ko ba damuwa. Bari ita Aishar ta sanar min." Ya faɗa ya juya ya nufi ciki, don sarai ya gane akwai abin da Ruslan ke zagayewa, sai dai ya makaro haihuwarsa yayi, ba shi ya haife shi ba, bare ya zagaye shi magana. Ya shiru ya masa biyayya. Bana shigowa ya tar da Hajiya zaune saman kujera, tana na zaune saman kafet, hannayenta duka biyu a saman kanta, tana kuka ƙasa ƙasa. Hajiyar kuwa na magana mai kama da faɗa. Har ga Allah bata san cewar bani ya shigo ba, da ta yi shiru kamar yadda Yusuf ya nuna baya so mahaifinsa ya san abin da ‘yar uwarsa ta aikata, dan ya kula yanzu ba yanayin ciwon zuciyarsa na so ya zama abu kankani ma na tada shi, don kuwa da ta ita ne da tuni ta sanar masa wallahi. Ba ma kamar in ta ga Nana na fira da ba normal, sai abin ya ringa bata mamaki da tsoro. Ta rasa a wani birgiri za ta ajiye wannan halayya ta Nana. Sosai suke da tsoron irin halin Nana. Har ga Allah ko ita mahaifiyarta ta tabbata idan abin son rai ne ya taso wa Nana, tsab za ta zaɓi kanta ta barta. Shi yasa ita ma ta yi watsi da ita take rayuwarta, don ba ta son mutum mai irin halin nan. Hajiya ta ci gaba da faɗanta tana faɗin, "Yanzu wa gari ya waya? Kin ga tun yanzu duniya ke ma Allah ya baki mai irin halinki ko sak, kuma ya saka miki ƙaunarta a ranki. Sai ki ji abin da nake ji Nana, sai ki ji abin da nake ji a raina. Ni ma kina dai ji kina gani, baki isa ki tsawatar mata da ta daina abin da kike son ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kina kallo ba za ki iya hana ƴarki son maƙiyinki ba." Nana ta ɗago da sauri tana kallon Hajiya, murya a rikice ce, "Maƙiyina kuma Hajiya?" Hajiya ta zabga mata harara ta ce, "Maƙiyinki mana, azzaluma, maƙiyinki mana. Yaron da tun da ya fara wasu 'yan rashin ji kika sako shi a gaba, a hankali kika saka mahaifinsa ke jin haushinsa, kika saka yayyenku ke jin haushinsa, sannan a hankali Allah ke nuna muku shi yake da damar yi ko hanawa, amma kuka kasa ganewa. Ki zage shi ya ciyar da ke, kina ji kina gani da aikin naki da gadon baki yake ciyar da ke da mijinki, duk bai ishe ki ishara ba, kike ci gaba da zagi ne a gabansa, a gaban iyayensa, ba kya jin kunya ko tsoron zuciya, kina tafka rashin mutuncinki yadda kike so. Nana, kika janyo min kwamitin kare haƙƙin ɗan adam ni.
Dan kawai an ce ba za a ɗora ɗanki sarauta ba saboda Yusuf na raye. Kika zo kika kwashi kayan kunyarki, duk irin yadda kika miƙe gaban dubban al'umma kika zage shi, kika ce mashayi ne, mazinaci ne, ba zai yi sarauta ba, aka bashi masarautar, kika ci gaba da rayuwar ƙarƙashinsa don rashin kunya. An ce ku ƙauro kika ƙauro, kika ci gaba da rayuwa ƙarƙashinsa, to ta yaya Allah ba zai kama ki ba? Allah ya ba ta lafiya kawai idan da rabon ta tashi, amma ni dai ba zan taɓa tarbar Yusuf da maganar ya auri Diana ba, sai dai ta mutu in mutuwa za ta yi. Idanuwan sai saka cikin na Nana, wata ta dube shi a yanayin tsorace, hakan yasa Hajiya juyawa ita ma da sauri, dan har ga Allah bata so ya ji ba, dan ita ma jimawar nan da yayi cikin rashin lafiya Allah kaɗai ya san irin halin da zuciyar take ciki. Komai sai ya so takule mata, domin sai ta zama ita kaɗai ke kai kawo akan lamarin rigimammanta. Dan ma yana jin maganar mahaifiyarsa, ai da sai ta yi kuka da idanuwanta rikicewar tunani, sai Allah ya taimake ta. Yana jin maganar mahaifiyarsa, ita kuma mahaifiyar tasa tana yi mata biyayya tamkar yar da ta haifa da ta cikinta, dan ita da kanta tana jinjina kawar da kai da biyayyar Amira, tana kuma godewa a ranta, bata taɓa nunawa ba ne. Bello, kun dawo? Hajiya ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa, dan har yanzu bata gaza gazar da ƙafafuwanta ba. Kai ta ma haƙura da samun kuzarin irin na da. Ta yi tsufa ya sa kuzarin tafiyarsa, don ma tsufa ne na mai jin daɗi, don tuni ɗaiɗaikun waɗanda suke raye da suke shekaru kusan ɗaya suka yi yarinta tare tsufan ya gama kai su ƙas. Don har da wanda abin shirficewa ya same shi, amma ita da sauƙi sosai. Ƙarasowa baya yi a hankali ya kama ta ya mayar da ita saman kujerar, ya zaunar da ita sosai, sannan ya zauna shi ma dab da Hajiya, sannan ya sake kallon Nana yana jin irin yadda zuciyarsa ke tafarfasa. A hankali ya furta, haka kika yi wasa da zumuncin Allah? Ashe dama irin yadda kike aibata shi dan ɗan naki ya samu shiga ne? Amma ni ai ban taɓa bambanta ƴaƴanmu ba. Na ɗauka waɗanda kika haifa tamkar ni na haifa. Ashe ni ne ban iya son ɗa ba, ko ban san zafin haihuwa ba? Shine kika so ki sa na tsine masa? Ni nawa ya bi duniya ko? Ashe ke ma kina son naki duk irin abin da yake yi? Kina mamancewa da irin yadda Allah ke nuna mana Yusuf mai daraja ne?
Ga wani sabo nan mai taken So da Shaƙuwa. Littafi ne mai ban al'ajabi da ban tausayi da ban mamaki. Ya zo da sabon lissafi mai ɗauke tunanin mai saurare. So da Shaƙuwa littafi ne da ya ginu akan soyayya. Ta kasance a wani yanayi na larura mai tsanani wanda hakan ya hana ta iya soyayya da kowa. Me yake damunta? Ya za a shawo lamarin? Mutum ɗaya ne kaɗai aljanunta suka yarda ta yi soyayya da shi, amma ba su yarda ta yi soyayya da kowa ba. Duk wanda ya kusanci soyayya da ita yakan rasa ransa. Mutum ɗaya ne ya nasara, shin wane ne? Me ya zo da shi? Yaya soyayyar tasa take? So da Shaƙuwa. Mu haɗu da mu da ku a wannan littafi mai ƙayatarwa, wato So da Shaƙuwa. Littafi ne da ya sami gini mai ƙarfi daga shahararriyar marubuciyar nan taku, Mrs. Suleiman Zainab Falalu. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Daga taskar makaranci. So, so, da sha, da sha, da sha.